Na san rana ce wacce za ka tsaya ka saurare ni, ko da an ga bidiyo na ko post na kake wucewa, domin yau rana ce wadda za mu miƙa saƙon addu'o'inmu zuwa ga manya-manyan shugabannin malamanmu, musamman jagororinmu na addinin Musulunci. Farko akwai Sheikh Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja kwanansa. Sannan na biyu muna da takwaransa Sheikh Usman Dangun Kaduna. Na uku muna mai masa Sheikh Azazzaki, ma'ana Ibrahim Azazzaki Zaria, Allah ya ƙara masa lafiya. Na huɗu muna da Sheikh Balalo kenan, ɓangaren ma'ana ɓangaren Izala kenan, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ga malamanmu masu albarka, Allah ya ƙara masu lafiya, ya ƙara masu fahimtar juna, su gane cewa wannan bambance-bambancen ba komai bane, su dawo su haɗa kai domin su haɗa al'umma waje ɗaya, a daina kafurta juna, a kuma ana yin ma juna gaisuwa da sallama, kowa ya yi fahimtarsa. Mu da mu kowa ya sani waye shugabanmu, shine jagoranmu a yanzu Afirka, shine Usman Dangon Kaduna. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanansa. Amanta za ku ga na sa wayannan guda biyu, ma'ana ga Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, saboda me? Wannan shine wanda yake tuta, ya ɗaga tuta a cikin masu da'awan Alkur'ani zalla wanda duniya take labari yanzu, shi sa saka shi. Shi ko almaji ne a wajen Sheikh Usman Dangon Kaduna. Allah ya kara musu lafiya gaba ɗayansu. Ina godiya, ba ban manta ba ga Sheikh Alhassan Lami da Kaduna. Allah Ubangiji ya kara musu lafiya, ja kwanansu. Da na san yau ya kaza ka yi malamin ka addu'a da ke wannan kwamitin insha Allah, da kawutanku mabiyin Alkur'ani zalla da ke media in kenan insha Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Bi salam.